Babu sanarwa, kawai sabida abin da Bahaushe yake cewa komai yana da dalili. A dalilin wannan zama shine yin raddi ga ƙarerayin wannan bawan Allah Dr. Abubakar Birnin. Ya daɗe yana yi wa sufaye sharri, ya daɗe yana faɗar maganganun da ba haka suke ba a cikin haƙƙin wa'annan bayin Allah, wa'anda Allah Tabaraka wa Ta'ala isa ga baki ɗaya abin da suke nufi da addininsu shine biyayya ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. To amma wannan bawan Allah ko da yaushe
Abin da suke yi da kwamatalar da za su faɗa, sai a ce ba ruwanku, wannan harkar mu ce, mu su harkar su ce, kai su suka san me suke faɗi a ciki, yaran su ne. To abin da Allah ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi ko shari'a ce, babu wanda
suke yi da kwamatalar da za su faɗa, sai a ce ba wannan harkar mu ce,
wannan ƙarya a addinin annabin ne sallallahu alaihi wasallam ba za a yi wannan
yaran su.
To amma da yake
Abin da Allah ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi, akwai wanda suke yi da kwamatalar da za su
ƙasar da take jama'a ba yanzu suka musulunta ba, za ka ga an daɗe a kan irin waɗannan abubuwa saboda abubuwan da suka faru 'yan shekaru 200 zuwan Bature ya ƙarfafi waɗannan abubuwan a ƙasashen.
To a 'yan uwa, kafin in sake shi ya ci gaba, maganganu guda biyu da ya fara maganganu da su, ina so 'yan uwa su tara hankali su fahimci inda wannan bawan Allah yake nufin ya je. Magana ta farko, yana magana akan su sufaye duk maganar da suka kwaso kwama ce, babu wata hujja ko menene in suka faɗa kawai sai a yadda. Wanda gwargwadon mai faɗar abin da ya faɗa da irin da ya faɗa kawai sai a yi kuka a yi na'am a amsa. To zalunci na farko da ya fara yi wa wa'annan bayin Allah, ya kamata a ce ya ɗauko wani littafi a matsayinsa na wanda yake malami kuma yana magana ta ilimi, wanda shi ma wanda ya sa bidiyon cewa yi magana yake yi ta ilimi. Kamata ya a ce ya ɗauko wani littafi na sufaye ya buga misali da shi cewa ga shi daga bakinsu, su sufayen nan sun ce ba sa kafa hujja da littafin Allah, ba sa kafa hujja da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bal kawai molanka suke gaya wa mutane. Wanda kuma wannan zalunci bai dace mutum mai girma ga ka da farin gemu a tare da kai, amma ka zauna a kujera ta ilimi ka dinga yin ƙarya kana faɗa sharri ga waɗannan bayin Allah ba. Kowa ya san babban madogarar ahli tasawuf a babun shari'a da haƙiƙa abin da Suratul Kahfi ta labarta mana, tafiyar Annabi Musa da Khadir, ko kuma wannan bawan Allah da Allah yake cewa wa allamnahu min ladunna ilman. Wannan nassi ne ƙarar a Ƙur'ani da yake nuna Allah yana yin ilhama ga wani bawan Allah wanda zai nuna masa wata shiriya, wanda gashi manzo ma mursali ya nemi ilimi daga cikin abin da Allah ya sanar da irin wannan. Hadisin Sahih Bukhari wanda duka ɗaliban ilimi sun san shi, lokacin da Annabi Musa ya yi wa'azi a cikin Banu Isra'il, aka ce wa ya fi ka ilimi? Ya ce bai sani ba, ba wanda ya fi shi ilimi, bai mai da ilimi ga Allah ba, sai Ubangiji ya tura shi ya haɗu da Khadir Inuna musu. Akwai wani bawa daga cikin bayin Allah wanda Allah maɗaukakin sarki ya masa baiwa ta ilimi da sani, wanda Annabi Musa bai san wannan abun ba, kuma ya tafi ya ga shari'ar, ya ga haƙiƙa. Wanda wannan shine abu na farko. Abu na biyu kuma, hadisin Jibril lokacin da ya zo yi bayanin cewa ga addinin musuluncin gaba ɗaya, saboda a ƙarshe hadisin Umar wanda yana cikin hadisi na biyu a cikin Al'arba'unan Nawawi, wanda manzala salama yake ce da suna Umar, innahu Jibrilu atakum li yu'allimakum dinakum, ya zo muku dan ya sanashe ku addininku, wanda a ciki aka bayanin al-islam, a ciki aka bayanin al-iman, aka bayanin al-ihsan. Wannan al-ihsan din makarantun sufaye duka suna da ta'alluki da wannan babin ne na al-ihsan. Kuma duk wanda ya je ya ɗauki a ta sharhin hadisi Jibril na Ibn Taimiyya ya je ya karanta, wanda za mu buga misali akan maganganunsa da yi akan haƙiƙa babu ita a shari'a. Za mu tambayi Ibn Taimiyya yanzu i gaya mana a gurin Ibn Taimiyya akwai haƙiƙa a musulunci ko babu haƙiƙa. Bal Ibn Taimiyya ma cewa ya ita haƙiƙa takmila ce ma ta shari'a. Duk wanda bai hau doron haƙiƙa ba bayan ya shiga shari'a, to addininsa bai cika ba. Sannan mun ji Ibn Abdulhadi taken da yake wa Ibn Taimiyya shaykhul haqiqati wash shari'ati. To dan Allah, idan harshe na ba zai iya kaiwa ga shi Dr. Birnin Kudu ba, a samu wani daga cikin 'yan makarantarsa, ɗalibansa, musamman shi wanda ya sa wannan bidiyo, Kakisu Ramadan, da Allah ya zo ya mana bayanin shin wannan maganar da aka yi Ibn Taimiyya da ita, wannan maganar gaskiya ce ko ƙarya ce? Sannan maganganun nan da zan karanto a Majmu'ul Fatawa da Alfatawal Kubra na Ibn Taimiyya, da Allah ina so wani daga cikinsu i zauna ko dai i ƙaryata Malam Abubakar Birnin Kudu ko kuma ya ƙaryata Ibn Taimiyya. A cikinsu dole sai an samu mai gaskiya a ciki. Ina ganin bidiyon nan wallahi ba shiri, yanzu nan kawai na ce bari wayannan bayin Allah mu daidai na ƙyale su, mu ba su amsa kan wannan jahilcin da suke yaɗa wa awam, suke zaton cewa ilimi ne. Za mu sake shi ya ci gaba. Idan ya ƙarasa maganarsa, tunda yana magana ne akan duk sanda kaga addini wanda ake yi tsoho, ba mutane suna yin sabon addini ba, za ka sami irin wa'annan, wanda wannan yake nuna maka shi da kansa ya yadda manhajinsu bidi'iyin manhaji ne, ƙirƙiro shi aka yi, magabata shekara 200 da suka yi addini ba su san shi ba. Don haka ake so a sauke mutane daga kan addinin magabata, wanda alhamdulillah ɗaliban ilimi a hannunmu akwai littafin Alfarqu Bainal Firaq na Abdulkahir Baghdadi, wanda sama da shekara 1000 wannan littafin ana amfana da shi, wanda ya bayani akan firƙoƙin musulunci. Da ya zo bayanin Ahlus Sunna wal Jama'a ya sa sufaye. Dan Allah ina son wani a ɗalibanku ya yi bayani a ina Izala ko Salafiya ko wa'annan 'yan wato abin da ake ce ko Izala ko Ahlus Sunna ko Salafiya, a ina waɗanda suke intisabi ga wa'annan suka zo a cikin wa'annan firƙoƙin. Ahlus Sunna dai wal Jama'a, ba Ahlus Sunna taku ba a ce mu 'yan sunna ne, mu Ahlus Sunna ne wal Jama'a, wanda wannan malami da malaman da suka yi rubuce-rubuce a bayansa sun karrara cewa sufaye suna cikin zumra ta Ahlus Sunna wal Jama'a, saboda itiqadat nasu ya dace da itiqadat na Ahlus Sunna wal Jama'a. To amma dan Allah Wahabiyawa, Salafiya, ku kawo a ina kuka zo a wani littafi wanda magabata suka sani. Gashi kai da kanka Malam Abubakar Birnin Kudu kana faɗa addinin ku sabo ne, duk wanda bayan addinin ku sabo wanda kuka ƙirƙiro kuka kawo wani manhaji wanda kuke ganin shine musulmi za su bi sannan su sami yarda Allah, to dole a sami irin wannan abubuwan a gurinsa na yadda da maganganun magabata, na sallama wa maganganun malamai, wanda dama haka aka san mabiya da shi. Duk wani mabi wanda ya yadda da malamansa, in malamansa suka faɗi magana ai yadda yake, wanda shine abin da aka gine mu da tarbiyya. Amma da kuka zo sai kuka sa matasa suke wa malamai rashin kunya, wanda ku kanku abin yana damun ku. Kwanan nan makon sahabbai da wasunku suke yi, wani ɗalibi ya titsiye wani daga cikin malamanku ya gaya musu menene dalili, an ce maulidi ba kyau, kuma an zo ana yin makon sahabbai. A ƙarshe dai sai ya ce aikin banza suke yi, su ba ibada suke yi ba.
To kafin in rufe da wannan maganganun na Ibn Taymiyyah akan haƙiƙa da ya musa, wanda duka 'yan uwa sun ji bidiyon nan nasa, to zan rufe masa da maganganun Ibn Taymiyyah kan haƙiƙa da shari'a. Za mu sa shi ya ƙarasa bayanansa.
Musulmi sosai. Da gangan Turawa suka ɗaukaka harkar ta sufanci, suka yaɗa shi, kuma malamansu suka zama su ne waɗannan malamai. Haka aka turo a irin waɗannan mutane, aka ji ba su goyon baya a gwamnatance. Yau suka yi ta yawo kuma suna yaɗawa. Allah dai kyauta. Ku karanta, ku dai tashi ku yi karatu. Yawa yanzu daga cikin waɗannan, wannan bawan Allah da ya mutu 1975, duk mutane suka rudu da shi. Ai wani daga cikin sarakuna ya haɗu da shi a hajji, aka kawo mana shi Najeriya. Shi ke nan fa wannan fitinar Allah zai rage mu da ita, ba wani abu ba ne kuma.
To yanzu don Allah 'yan uwa, idan muka yi wa kanmu adalci a matsayinmu na ɗaliban ilimi, yanzu duk wanda yake karatu ya san sufanci ya fi ƙarfin ka ce masa ɗazu-ɗazu aka kawo shi, wai Turawa ne suka ƙarfafa harkar sufanci. Wallahi wannan ƙarya kake yi. Da dukkan girmamawa da wannan farin gemun naka, wallahi ƙarya kake yi a karon kallahu, ƙarya kake yi. Sufanci tun kafin a haifi Ibn Taimiyya da mahaifiyarsa ma wacce ta haife shi, ita Taimiyar, tun kafin a haife ta ake sufanci. Duk kuma wanda ya karanta littattafai irin su Risalatul Qushairiyya, Ar-Risala al-Qushairiyya, ya kawo tarihin sufaye gagga ganga wanda tun karnin uku da karnin huɗu suka yi wafati kuma suna sufanci, suna yin magana akan abin da ya shafi shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma saboda ƙarya da sharri irin naku, wai ka zo kana cewa wai Turawa ne suka ƙarfafa harkar wai sufanci. Duk wani ka kawo wani reference guda ɗaya in ba ƙarya kake yi ba, ko ɗalibanka, don Allah a samu wani guda ɗaya ya kawo wani reference wanda ya ce Turawa ne suka yaɗa sufanci a duniya. Kawai mutane maƙaryata, kuna tara jahilai waɗanda ba su san ilimi ba, ba su san menene asraru na ulum ba. Kawai kuna zirma su, kuna ce musu wai ku ne mabiya manzan Allah, ku kuke rayuwa irin ta manzan Allah, ku za a bi a sadu da manzan Allah, bayan maƙaryata ne ku masharranta. Wannan maganganun naka maganganu ne na ƙarya da sharri da ƙage. Sannan maganar da ka faɗa akan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ibrahim tun kafin ya zo Kano ake yin sufanci kuma ake yin ɗariƙar Tijjaniya. Tun kafin ya zo Kano. Wannan ya nuna baka san tarihi ba. In ka san shi kuma ƙarya kake yi, ka binne abin da yake zuciyarka, ka faɗi waninsa wanda kowa ya riga ya sani. Ana yin ɗariƙar Tijjaniya, ana yin ɗariƙar Ƙadiriya, ana yin Arusiya, ana yin Naƙashabandiya a Kano ɗin nan a Najeriya kafin ma Sarki Abdullahi, Allah ya saka masa da alkhairi, da ya kawo mana Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyass zuwa wannan ƙasa tamu, zuwa Kano. Allah ya saka masa da alkhairi. Mu muka san alkhairin da ya kawo da irin taimakon da ya yi wa bayin Allah wanda ba su san Allah ba suka san Allah, wanda aka haɗa su da azkar wanda za su sada su da Ubangiji tabaraka ta'ala ta fuskar wato la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda ya zo ya tarar da malaman Kano cike da ilimi, kuma suka yadda da abin da ya zo da shi, ilimi ne suka karɓa sannan ya tabbata. Inda abin da ya zo da shi ba ilimi ba ne, da tuni malaman nan na garin nan wanda suke riƙe da addini a garin nan yanzu, malam Birnin Kudu, kana so ka ce mana a Kano ba a yin musulunci gaba ɗaya sai da Shehu Ibrahim ya zo? Ba a karanta Sahih Bukhari, ba a yin tafsiri, ba a karanta Sahih Muslim, shauran littattafan ilimi duka ba a karanta su. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zo ya karfafi wannan harkar ne, ya kuma wayar da kai wajen saduwa da Allah. Irin bankaurar da ake yi a tasawuf wadda waɗansu suke ganin sai sun kulla kansu a ɗaki sun ƙaurace wa mutane za su sadu da Allah, ya ce a'a, idan mutum ya yi abin da yake na yarda Allah a ƙarƙashin hadisin da Bukhari ya inganta, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Ubangiji ya ce babu wani abu da zaka kusance ni da shi kamar abin da na wajabta maka. Wannan haka ya tabbata a hadisi kudusi. Sannan ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu.
Bawana ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafilfili har sai na so shi. Fa iza ahbabtu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bi wa basarahu allazi yabsuru biha wa rijluhu allati yamshi biha wa yaduhu allati yabdushu biha, fa bi yasma'u fa bi yabsiru fa bi yamshi. A wata ruwayar ma, duk da malamai suna da mangano, Ibn Furak a cikin Mushkilul Hadisi bayan wanda ya ce kuntuhu, zan zama komai na mu'amalarsa. Wannan fa tabbatattun nusus ne na shari'a wanda wannan tafiyoyin na shari'ar da haƙiƙar da kake Musa duka suke akai. Amma ka zauna ba aya ba hadisi, ka faɗi molanka kawai, wani ya ɗauka ya sa a shafin so yana wai magana ce ta ilimi, bayan maganganu ne cike da jahilci. Wallahi ba wani ƙanshin ilimi a cikin wannan maganar. In kuma akwai ƙanshin ilimi, kaki su Ramadan ka zauna ka warware mana ɗaya bayan ɗaya, ka kawo references na maganganun da Malam Birnin Kudu ya faɗa. Ƙarya yake yi. Kafin zuwan Shehu Ibrahim akwai sufanci, kuma ana yin ɗariƙar Tijjaniya. Kuma a gurinka ne abin da Shehu Ibrahim, saboda ya tare kar ku halakar da 'ya'yan mutane, kun zo kun tarar bayan Allah suna bin tafarkin annabi na sosai, suna bin tafarkin annabi da gaske. Ku kuma kun zo kun yi blackmailing ɗin harkar, kun ce ku kuke kan sunnan manzala salama, shine kuke ganin wai sharri ne. To wannan maganganun naka wallahi ƙarya kake yi a kar makallau, duka ba wani magana ta ilimi da take tabbatar da wannan. Sannan duk wanda ya saurari bidiyon ka, ka Musa shari'a da haƙiƙa. To ni kuma zan tabbatar maka a cikin maganganun Ibn Taymiyya. Za mu tambayi Ibn Taymiyya mu ji, shin akwai shari'a da haƙiƙa ko babu shari'a babu haƙiƙa, ko babu haƙiƙa, kai afwan, ko babu haƙiƙa a cikin addinin musulunci? Ɗaliban ilimi, ku je ku duba wato maganganun Ibn Taymiyyah al-Harrani, wanda aka haifa 661, mutu 728. To mafi girman littattafansa dai littafin nan ne da aka tattara wanda ake cewa Majmu'ul Fatawa. To ku duba mujalladi na 10, shafi na 129, za mu ga Ibn Taymiyyah ya san da akwai haƙiƙa ko babu wata haƙiƙa a musulunci, kamar yadda kai Malam Birnin Kudu ka faɗa. Ice alhaqiqatu hiya al-iltizamu bi shari'a. Abinda ake cewa haƙiƙa shine lazimtar shari'a. Faman akalla bi shari'ati, wanda ya wofintar da shari'a, lam yahiqqa lahu al-idda'u bil haqiqati, bai cancanta gare shi da awar haƙiƙa ba. Li'anna al-haqiqata, domin haƙiƙa tabi'atul lishari'ati, mai bin shari'a ce. To ga Malam Birnin Kudu ya ce ba wani abu haƙiƙa a shari'ar musulunci, kawai ƙarya ake yi. To waye ya ƙarya? Kaki su ka zo ka gaya mana, Malam Birnin Kudu ne maƙaryaci ko Ibn Taymiyya ne maƙaryaci? Sannan yan uwa, mu taho Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 11, shafi na 267, ya ce ash-shari'atu zahiratun, shari'a zahira ce, wal haqiqatu ba'inatun, haƙiƙa kuma baɗini kenan. Wal haqiqatu la tudraku illa bi shari'ati, ita haƙiƙa ba a riskarta sai da shari'a. Faman salaka dariqal haqiqati duna shari'ati, duk wanda ya bi hanyar haƙiƙa ba tare da shari'a ba, faqad gawa, haƙiƙa ya halaka. Qala Allah ta'ala: faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Suratul Zilzala ya kawo wannan aya. Yace wa hazal amalu shar'i huwa babul haqiqati, shi aikin na shari'a shine babun haƙiƙa din. A cikin Fatawal Kubra, Alfatawal Kubra, juz'i na 6, shafi na 314, Ibn Taymiyya yana cewa ahlul haqiqatu hum Ahlus shari'ati, yan haƙiƙa su ne yan shari'a, allazina yajma'una bainal ilmi wal amali, wanda suke haɗa tsakanin ilimi da aiki, wanda duka kowa ya sani. In aka yi maka magana suwaye suke yawaita salati ga manzo Allah sallama, suwaye suke yawaita la ilaha illallah, suwaye suke cika masallatai da sallah, suwaye suke lazimta karatun Qur'ani, dukansu wannan sufaye ne, musamman yan fairar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda kake cewa ya zo da sharri ɗin nan. Yanzu wanda ya fi kowa almajirai mahaddata alqur'ani da 'ya'ya mahaddata alqur'ani, almajirin Shehu Ibrahim. Wanda ya fi kowa sanin ilimin hadisin manzon Allah, almajirin Shehu Ibrahim ne, Sharif Ibrahim Sani. A garin nan namu na Kano, malami mafi sanin fiqh da shauran funun na ulum, almajirin makarantar Shehu Ibrahim ne, Malam Sheikh Abdullahi Uwais Limanci, malamin malamanmu. To wace da'awa kake yi? Me kuke faɗa wa mutane banda ƙarya da sharri da ƙage?
Shi sa malamai suna jin ku kuna bankaura, kawai sai dai su rabu da ku su baku da Rabbul Izzati wal Jalal. Allah ne zai yi maganin ku, asirin ku ya ta tonuwa. Ana gane ku makiya Allah ne, makiya manzan Allah ne. Kun fi son ɗan ƙungiyar ku akan darajar manzan Allah. Da ku aka haɗu aka yi ta bambaɗanci akan Abdul Jabbar, amma ɗan uwanku ku da kanku kun san ya muna na ladabi ga manzan Allah sallama, wanda muna na ladabi ga Annabi sallama wato ɗora wato zance ne mummuna a haƙƙin manzan Allah sallama, wanda hukunci ne na sabu kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Asarul Maslul. Amma kuka rufe ido, ba ruwanku, kawai ɗan ƙungiyar ku ya tsira, mutuncin manzan Allah kuma ya je ya wofinta. Wannan kowa ya gani abin da kuka bayyana da shi ne. Wannan abin da ya kawo a cikin Alfatawal Kubra kenan. Fal haqiqatu hiya ittiba'ur rasul sallallahu alaihi wasallama, haqiqa shine bin manzan Allah kamar yadda dai malaman mu suke gaya mana. Lafin ru'ya wal karama duna tabu'i, ba wai ka dogara da mafarki ko karama ba tare da bin manzan Allah ba. Wannan kuma tuni dama haka malaman mu suke gaya mana. Shi yasa Shehu Ibrahim yake gaya mana, iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Kullum malaman mu sunna suke gaya mana mu riƙe ta manzan Allah. Annabi ne abun koyi. Duk waliyan nan inda ba annabi suka nuna ba, ba za a bi su ba. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce, iza qila anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakuzuhu wa ma khalafa fatruku. Mu akan haka miki. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin da suke nuna mana mu bi. Ba mu da wani gwani wanda muke masa biyayya kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma ita ce hakikar da gashi Ibn Taymiyyah yake tabbatarwa. In an koma Majmu'ul Fatawa mujalladi na 28 shafi na 45, yana cewa alfarqu baina ahli shari'ati wa ahli haqiqati, bambanci tsakanin ma'abota shari'a da ma'abota haqiqa, annal awwalina, su na farko, yaltazimuna bizahiri, suna lazimtar zahiri kenan, kaga kamar yan izala kenan, wanda su zahirin nusus suke riko da su. Wasani na su kuma na biyu, yashhaduna alba'ina, suna ganin ba'ini ma iltizamu bi zahiri, tare da lazimtar zahiri, suna ganin wani abu a ɓoye wanda su 'yan shari'an nan ba sa gani. Wannan fa duk maganganun Ibn Taymiyyah ne. A wannan mujalladi na 28 ɗin shafi na 45 ya ce fal haqiqatu takamilul lishari'ati, haƙiƙa ciko ne na shari'a, la khilafan laha, ba wai shari'a ta saba wa haƙiƙa ba ne. Dan haka man za'ama khilafu zalika faqad aqda, duk wanda ya riya haka yayi kuskure. To dan Birnin Kudu kai kuskure da kace babu haƙiƙa a cikin shari'a. Ga Ibn Taymiyyah ya tabbatar da ita, kuma na san ka akan Ibn Taymiyyah. To yanzu Kakisu Ramadan, ka fito kai mana bayani waye makaryaci tsakanin balan Birnin Kudu da ka sa shi kace yayi bayani na ilimi, da kuma shi Ibn Taymiyyah da muka karanto wayannan maganganun nasa a wayannan mujalladan. Allah ina jira Kakisu Ramadan ka bi wannan maganganun nawa ka zo ka warware su ɗaya bayan ɗaya. Maƙaryata, masharranta, wanda ba kwa yin addini dan Allah, ba kwa yin addini dan neman lahira, addinin ku gaba ɗaya ya tsaya ne akan fashion da kuma rigingimu na siyasa addini. Allah ya kiyaye mu. Yan uwa, a ci gaba da zikirin Allah da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce ɗariƙa, ita ce hanyar magabatan mu sufaye. Allah ya saka musu da alhairi, Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya da kankame ta da rayuwa akan ta. Allah ya raba mu da sharri da kage a cikin addini don mu taimaki ƙungiyoyin mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalam.